الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Yau muna ranar Juma'a, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 5, shekara ta 2018 miladiya. Kuma wannan shine majalisinmu na biyu a cikin wannan wata mai albarka. A jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 3 ko? Mun tsaya ƙarshen aya ta 3, inda Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin haddin mazinaci wanda bai taɓa yin aure ba da kuma mazinaciya wanda ba ta taɓa yin aure ba. Bayan da Allah ta'ala ya gama wannan bayanin, sun mazakara fi ma ya ati hukumul ƙazafi. Yanzu kuma Allah ta'ala zai karantar da mu hukuncin ƙazafi. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا، وأولئك هم الفاسقون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce: wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: wallazina yarmuna almuhsinati, kuma waɗannan waɗanda suke jifar mata katangaggu. Nan almuhsinat shine matan da sun kame kansu, ba sa yawace yawace na banza, ba sa yin shiga wadda ba irin ta musulunci ba, kamammun mata ne, ba an san ba sa zina, ba sa fasikanci, ba sa wani abu na tambele ko sharholiya a kan titi. To Allah ce duk wanda ya jefi irin waɗannan matan da ƙazafi, ya ce wance mazinaciya ce, to Allah ta'ala ya ce sun malam ya atu bi arba'ati shuhada, kuma ya kasa kawo shaidu guda huɗu wanda suka ganta tana yin zina ɗin nan, fajliduhum na jalda. Allah ya ce ku yi musu bulala har 80. Wala taqbalu lahum shahada abadan. Kuma daga ranar nan Allah ya ce kar ku ƙara karɓar shaidar su har abada. Kenan idan aka sami irin wannan, sai a rubuta cikin sunayen mutanen da ba a karɓar shaidar su. Wa ulaika humul fasiquna.
Allah ce kuma masu irin wannan su ne fasikai, fasikai ne. Kun ga a nan Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata a cikin wannan aya mai girma hukuncin yin bulala ga wanda ya ƙazafi ga matan da suke katangaggu. Matan da suke katangaggu ita ce macen da take diya ba baiwa ba, sannan kuma al'afifa mai kamun kai, sannan kuma baligatun ta balaga. Macen da ta cika wannan sharɗin ita ce al-muhsina. Idan aka samu wani ya yi musu ƙazafi ya ce wannan matar mazinaciya ce, ko wannan matar na ganta tana zina, shi kenan sai a ce to kawo shaida, kawo shaidu guda huɗu wanda za su mara maka baya cewa eh lalle ita mazinaciya ce. To idan ya kasa kawo shaidu, to yanzu abin da ya tabbata sunansa ƙazafi. Shine Allah ta'ala ya faɗi irin hukuncin da za a yi masa. Wannan aya, kamar yadda malamai suka ambata, ita ce asali wajen yin ma wanda ya ƙazafi fulala 80. To matsala ta farko a cikin wannan ayar wadda ya kamata mu sani, menene ƙazafi? Ƙazafi shine ka jefi wata mace da zina. To sai malamai suka ce ba wai sai mace kaɗai ba, a'a, in ka jefi wani namiji da zina shi ma ƙazafi ne. Amma dai aya ta zo ta ambaci mace ne saboda galibi su aka fi jifa da irin wannan laifin. Amma ko namiji ka jefa da zina, ka masa ƙazafi in baka zo da shaidu ba. Da haka abin da ake ce maƙazafi shine a jefi wani mutum kamamme wanda yake ya balaga kuma ɗa ba bawa ba, a jefe shi da cewa yana zina, ko a jefi wata mace kamammiya wadda yake ta kama kanta, ba ta shirholiya, ba ta shirme, a jefe ta da aikata laifin zina, aka kuma kasa zuwa da shaidu, to nan ƙazafi nan ma ya tabbata. Sannan malamai na musulunci sun yi ittifaki akan cewa luwaɗi ma yana shiga ciki. In aka jefi wani da luwaɗi alhalin baya yi, ko aka kasa kawo shaidu, shi ma haka ya shiga cikin ƙazafi. Ko a jefi wata mace da yin luwaɗi ko maɗigo a kuma kasa kawo shaidu, shi ma ya shiga cikin ƙazafi. Mun gane wannan bayanin? Sai matsala ta biyu, to idan abin da aka zargi musulmi da aikatawa ba zina ba ce ba, kamar aka ce wane yana shan giya ko wane ɗan caca ne, kun ga ba zina aka jefe shi da ita ba, to yanzu wannan ƙazafi ne ko ba ƙazafi ba ne ba? Malamai suka ce ba ƙazafi ba ne ba. Da haka ko kotu aka je ba za a ce a yi masa bulala 80 ba, sai dai a yi masa ta'azir, sai dai alƙali ya ladabtar da shi don gobe kada ya ƙara. Amma shi ƙazafi wanda haddi ya sauka a kan shi da nasi yana jira ne inda aka jefi wani da zina ko wata da zina kuma aka kasa zuwa da shi. Matsala ta uku, shi ƙazafin malamai suka ce ya kasu kashi biyu: akwai sarihin ƙazafi, akwai ta'arif. Sarihin ƙazafi shine mutum ya faɗi maganar kai tsaye, wance mazinaciya ce, wane mazinaci ne, wane ɗan luwaɗi ne. Kaga wannan sarihin ƙazafi ne. Wannan duk malamai sun haɗa akan cewa wanda da aka samu yayi haka, in ya kasa kawo shaidu cewa wanda ya jefa da laifin yana aikata laifin, za a masa bulala 80. Sai ƙazafi ta'arif mai jirwaye kamar wanka, wanda mai faɗar maganar bai fito fili ya faɗa directly ba, sai dai yayi wata magana wadda maganar in an fasa ta ma'anarta yana jifar wancan da zina ne. Mun gane? Kamar mutum ne sun yi faɗa da wani, kawai na cikin magana sai ce to ai ni da ɗan abin da ni ba mazinaci ba ne ba. Me yake nufi? Yana nufin shi wancan mazinaci ne, amma ya fito fili. Wannan ta'arif ne wannan. Ko kuma ce to ai mu gidanmu da ya ba mazinata. Me yake nufi? Kaga wannan jirwaye ne mai kamar wanka. To shi wannan nabiyin malamai sun yi saɓani. Waɗansu malamai suna ganin za a yi bulala a kan shi, waɗansu malamai suna ganin ba za a yi bulala a kan shi ba.
Saboda mai zargin bai fito fili ba. Matsala ta huɗu shine wanda ya irin wannan furici ba kawai da yayi ba ne ba za a kama shi a yi mashi bulala. Sai a ce to wane ka kawo shaidu cewa wane mazinaci ne kamar yadda ka faɗa. Sai ya je ya kawo shaidu guda huɗu, suka ba da shaida kuma gaban alƙali cewa eh lalle sun ga wannan mutumin yana zina. Za a yi masa bulala? Ba za a yi masa bulala ba saboda ya zo da shaidu. To amma idan ya kasa zuwa da shaidu, to tabbas za a yi masa bulala guda huɗu ko guda 80 kamar yadda aya ta faɗa. Shaidun guda huɗu zai kawo, in ya kasa kawo su to za a yi masa bulala guda a 80 kamar yadda Allah ce thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Sai Allah ce fajliduhum 80 jalda, ku masu bulala 80. Mas'ala ta shidda, ƙazafi yana tabbata sawa'un wanda ya furcin namiji ne ko mace. Ko da mace ce ta jefi wani da zina ko ta jefi wata mata da zina ta kasa kawo shaidu, ita ma za a yi mata wannan haddin, za a yi mata bulala 80. Yadda za a yi bulalar kamar yadda muka yi bayani ne jiya, za a yi masa a bayansa kuma har 80 da bulala matsakaiciya da kuma dukan da yake matsakaici shi ba aka za a yi har sai an masa 80 sai a tada shi. Matsala ta bakwai, bayan an masa wannan haddin ko mata wannan haddin, sai Allah ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan, daga yau kar ku ƙara karɓar shaidar su har abada. Litiyanihim kabira, saboda sun aikata ƙaton laifi, daga yau kar ku ƙara amsar shaidar shi. To sai a rubuta sunan shi cikin mutanen da ba a karɓar shaidar su. Idan ke sai je gaban alƙali aka ce waye shaidanka, sai ya faɗi wannan mutumin, sai a ce a ba za a karɓi wannan shaidar ba, sai a ji karɓar shaidar. Shi ne punishment ɗin shi na biyu. Sannan punishment ɗin shi na uku, Allah ya ce wa ula'ika humul fasiquna, masu aikata irin wannan laifin su ne fasikai, kuma sai a rubuta sunan shi cikin fasikan gari. Kaga bala'i ya hau kan mutum, an mai bulala 80, an soke karɓar shaidar shi, kuma an rubuta sunan cikin fasikai. In wani abu ya taso ana neman fasikai sai a fara sunan shi. Kamar irin mutanen da suka lalace, kamar mutum ya mutu yana shan giya, kun ga malamai sai suke cewa kada mutanen kirki su je wajen jana'izar shi, a samu mutanen banza. To irin wannan list ɗin ake ɗaukowa, sai a ce da wani da wani da wani suna ciki, sai a ce ga yanan ku je ku rufe shi. To wannan shine hukuncin wanda ya aikata ƙazafi. Shi ƙazafi yana daga cikin manyan zunubai guda bakwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ishtanibu as-sab'al mubiqat, ku nisanci aikata waɗansu manyan zunubai guda bakwai masu halakar da mutane. Sai aka ce ya Rasulullahi wa ma hunna, waɗanne ne guda bakwan nan? Sai ce ashirku billahi, shirka da Allah, wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqqi, sai kashe rai, wa aklu malil yatim, sai cin dukiyar maraya, wa aklu riba, sai cin riba, wa tawalli yawm az-zahfi, sai guduwa ranar yaki, sai ce wa qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat, shine na cikin bakwai din, da kuma yin qazafi ga kamammun mata katangaggu wanda ba sa zina, ba sa sharholiya, ba sa tambele ko wani abu na rashin mutunci, kai musu kazafi kace suna zina. Yana cikin wannan laifuka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Ashe kun ga kazafi laifi ne wanda yake babba, dan haka duk in ka san baka da shaida to kar ka kuskura ka ce wani yayi zina ko wani mazinaci ne. Idan mutum ya ambaci wannan aka kai shi ƙara, to zai iya fuskantar wannan hukunci na bulala 80. Amma kamar yadda muka ce, idan aka jefi mutum da wani laifi ba na zina ba, kamar a ce yana shan giya, ko a ce shi dan caca ne, ko a ce makareci ne, to wannan baya ɗaukar ma'anar ƙazafi wanda ake mahaddi, Sai dai za a iya kai shi gaban alkali, sai alkali ya duba ya ga me ya dace a yi masa na ladabi. Kila alkali ya ce a masa bulala 10, kila bulala 7, dan gobe kada ya ƙara. Wannan hukunci na ƙazafi shari'a ta zo da shi ne don ta kare mutuncin 'ya'yanta. Yana daga cikin abubuwan da ad-daruriyatul khams ya tattaro, kare mutunci, a kare wa kowa mutuncinsa. Dan wanda aka ce mazinaci ne an ci mutuncinsa. To a kare mu kowa mutuncinsa yadda al'umma za ta zauna lafiya, ba gaba, ba fada da juna, ba keta, ba kaza ba kaza. Allah shirye da mu, Allah ta'ala ya samu. To amma da yake addinin musulunci addini ne mai sauƙi, duk da wannan mummunan laifi da mutum ya aikata, amma musulunci bai kulle masa ƙofar tuba ba. Allah ta'ala ya bar mai ƙofar tuba a buɗe idan yana so ya tuba. Allah ya ce mai illal ladina tabu.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba min ba'di zalika, bayan sun aikata wancan laifi, wa aslahu, suka gyara ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim. In sun yi haka za su samu Allah. Lalle shi Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Da aka sai ya kai musu. To nan da aka ce illal ladina tabu, kun ga istisna'i ne aka zo da shi, to gaciya ne. Can baya an ce duk wanda ya jefi wata da zina ya kasa zuwa da shaidu a masa bulala 4, wai bulala 80, kar a karɓi shaidarsa, shi fasiki ne. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba. To wannan sai fa waɗanda suka tuba yana komawa ga duka jumlolin nan guda uku ne, ko yana komawa ga waɗansu daga cikin jumlolin ba duka uku ɗin ba? Sai malamai suke saɓani. Jimloli guda uku ne. Jimla ta farko ita ce fajliduhum na jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiquna. Kun ga jimloli ne guda uku. To wannan illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba, ga wani jimla take komawa? Ga ta farko. In ka ce illal ladina tabu tana komawa ga jimlar farko, to ba za a yi musu bulala ba. Da an kai shi gaba alƙali ce wallahi na tuba, sai a ƙyale shi. Mun gane? Idan ka ce tana komawa ga ta biyu ne, wala taqbalu lahum shahadatan abadan, to yanzu sai a cire sunan shi daga cikin waɗanda ba a karɓar shaida, sai ya zama to ana karɓar shaida su kenan, amma za a yi masa bulala kuma yana nan cikin fasikai. Idan ka ce tana komawa ga jimla ta ƙarshe, wa ula'ika humul fasiquna illal ladina tabu, sai ka ce za a cire sunan shi daga fasikai, amma ba za a karɓi shaidarsa ba, kuma za a yi masa bulala 80. Kun gane maganar? To malamai sun yi ittifaki cewa wannan istisna'in bai komawa ga jimla ta farko, ga jimla ta farko ta bulala ko wannan ko ya komi ya ce game da tuba, inda ya laifinsa ya tabbata sai masa bulala. Mun gane? Sai bar mana jimla biyu. To nan sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suka ce yana komawa ga jimlolin guda biyu kenan, in ya tuba sai a cire sunan shi daga cikin waɗanda ba a karɓar shaidar su, sannan kuma a goge sunan shi daga cikin fasikai, shi kenan ya tuba ai. Waɗansu malamai suka ce a yana komawa ga ta farko ne kaɗai banda ta biyu. Da haka malaman da suka ce bai komawa ga ta biyun suna cewa duk wanda aka samu da laifin ƙazafi har ya mutu ba a ƙara karɓar shaidar shi, amma za a cire sunan shi daga cikin fasikai in ya tuba. Waɗansu malamai kuma suka ce yana koma duka ga biyun, za a karɓi tubarsa, za a cire shi daga cikin wanda ba a karɓar shaidarsa, za a cire shi daga cikin fasikai. Da haka za a karɓar shaidarsa, za kuma ya cire shi daga cikin fasikai. Wannan shi ne ƙaunin da Malikiya suka tafi a kansa, kuma shi ne ƙaunin da mafi yawancin malamai suka tafi a kan shi. Amma Mukhtar al-Amin Shanqiti shi ya tafi akan cewa yana komawa zuwa ga na ƙarshen ne ba na biyun ba. Da haka shi a fahimtarsa har wanda aka samu da laifin ƙazafi har ya mutu Ba a ƙara karɓar shaida su a gaban alƙali. To ka gani wannan yana nuna cewa laifi ne wanda yake mai muni. A ce mutum ba za a ƙara karɓar shaida su a gaban alƙali ba, akwai muni. Don haka mu iya bakinmu. Kar ka kuskura ka furta kalma ta ƙazafi ga wani ɗan uwa musulmi bayan baka da shaida. Akwai haɗari, saboda waɗannan laifukan za su iya hakan mutum. Ko ba a yi ba bulala a nan duniya ba, a lahira sai an maka. In nan magana ba ta je gaban alƙali ba, ai an rubuta ko, to a lahira sai an maka bulala ta wani. Ka kausan gara bulalar duniya da ta lahira. Allah shirye da mu. Akwai wani ƙazafi wanda an fitar da shi daga cikin wannan hukuncin. Shine inda mutum miji ya jefi matarsa da laifin zina, me ya mata? Ƙazafi ne. Kun gane? Miji ne ya ce matarsa mazinaciya ce, ina shaidu? Ya kasa kawo shaida. Ko mata ta ce mijinta mazinaci ne, ina shaidu? Ba shaida. Ƙazafi ne ko ba ƙazafi ba ne ba? Ƙazafi ne. To amma Allah ta'ala ya yi istisna'insa daga wancan hukunci na farko wanda muka karanta. Shi baya shiga cikin wancan. Shi kuma hukuncinsa daban. Shine za a karanta hukuncin inda miji yayi wa matarsa ƙazafin cewa ita mazinaciya ce, ba magana bulala 80 bace ba, za a ji me za a yi. Me Allah ya ce gaba?
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Na'am. Ila wal khamis.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Ubangiji ta'ala ya ce wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana minal kazibina. Allah ta'ala ya ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗannan waɗanda suka jefi matansu na aure da laifin zina, walam yakul lahum shuhada'u, amma ba su da shaida, illa anfusuhum, sai su kansu, shi kadai ya gani amma bai da shaida. Mutum ne ya zo ya kawo matarsa tana zina, shi ya gani da idanuwansa, amma bai da shaidu wanda za su ba da shaida eh an yi haka ɗin. Yanzu in ya kai maganan nan gaban kotu, ƙazafi ne za a ci, har sai ya yi, sai ya kawo shaidu guda huɗu. To kun ga a kes ɗin baya in bai kawo shaidu ba, mi za a yi masa? Bulala 80. To amma a wannan kes ɗin in bai kawo shaida ba, to ba magana bulala za a yi ba, sai a ce masa ya zo ya rantsuwa. Shi ne Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fa shahadatu ahadihim, shaidar ɗayansu, arba'u shahadatin billahi, zai yi rantsuwa huɗu, yana rantsewa da Allah, innahu lamina sadiqina, cewa shi abin da ya faɗa gaskiya ne. Shine sai ya tsaya gaban alƙali sai ya ce na rantse da Allah abin da na faɗa gaskiya ne, na rantse da Allah abin da na faɗa gaskiya ne, na rantse da Allah abin da na faɗa gaskiya ne, na rantse da Allah abin da na faɗa gaskiya ne. Sau huɗu kenan ko? Sai Allah ce wal khamisatu, ta cikon biyar din, anna la'anatallahi alayhi, la'antar Allah ta hau kan shi, in kana minal kazibina, in ƙarya yake. In yi wannan guda huɗu, to ya zo ta biyar din sai ya ce abu alkamisa din kenan, idan abin da na faɗa ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne, la'anar Allah ta hau kan shi. To da yayi wannan sai a ce koma gefe guda. Yanzu ya ɗora laifin zina akan matar shi, da wannan kadai za a jefe ta. In yi wannan to za a jefe wannan matar, saboda ta tabbata ta yi zina kenan. To amma dan a yi mata adalci, ita ma sai aka ba da dama za ta iya kare kanta daga yi mata rajamu. Ita kuma ya za ta yi ta kare kanta?
Allah ya ce wa yadra'ul anhal azab.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Wal khamisatu.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Allah ya ce wa yadra'u anhal azaba. Ita kuma matar za ta tunkuɗe azaba a kanta. Menene azaba? Shine rajamu da za a yi mata. Za ta barrantar da wannan zargi da ya mata, ta kora wannan laifi daga hawa kanta ta hanyar rantsuwa. An tashhada arba'a shahadatin billahi. Ita ma ce rantsuwa sau huɗu da Allah, innahu laminal kazibin, cewa ƙarya mijinta yake. Ita ma sai a zo da ita ta tsaya ta ce na rantse da Allah ƙarya yake ba, ni ba mazinaciya bace ba. Na rantse da Allah ƙarya yake, ban yi zina ba. Na rantse da Allah ƙarya yake, ban yi zina ba. Na rantse da Allah ƙarya yake, ban yi zina ba. In ce ta huɗu, wal khamisata, cikon ta biyar din, anna ghadaballahi alaiha in kana minas sadiqina. Sai ta ce fushin Allah. Kun ga shi miji ya ce la'anar Allah, ita kuma mata fushin Allah. Sai ta ce fushin Allah ya tabbata a kaina idan abin da ya faɗa gaskiya ne. To kaga kowa ya rantse yanzu, ya za a yi daga nan? Na alƙur'ani ya tsaya. Yanzu dole sai ka koma sunna za ta baka labarin yadda za a yi. In ka tsaya kan doron alƙur'ani, to sai dai da an yi wannan, to ya za ka ce? Auren suna nan? Aure ya mutu? Ya matsayin ɗan da suke da shi ko yayan da suke da su? Duk ba za ka iya samun wannan ansa a cikin alƙur'ani ba. Sai ka koma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, nan ne za ka samu amsar yadda za a yi da su. Mun gane? Allah ya ce ni walau la fadlullahi. Bari mu yi da ayon kafin mu je ga hadisi.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah ta'ala ya ce walau la fadlullahi alaikum, ba dan falala Allah akan ku ba, wa rahmatuhu da rahamarsa, fi sitri fi zalika wa ghairihi, da Allah yake rufa muku asiri a wadansu laifuka in kun aikata, wa anna Allaha tawwabur rahim, tawwabun Hakim, sannan kuma shi Allah mai yawan karɓar tuba ne kuma Hakim mai hikima ne. Ba dan da Allah yake muku rahama ba ake rufe wa waɗansu asiri, sai sun je sun aikata laifin sai Allah ya rufe asiri ba a gani ba, da an dinga bala'i, da an dinga zuwa kotu kullum. Sannan ba dan da Allah ya muku rahama ba, in kun yi laifin in kun tuba kuma sai Allah ya yafe muku, da wani wuta zai tafi. Ashe kun ga Allah ya mana rahama mai yawa. To idan mun koma ga wannan mas'alar, wannan mas'alar ita malamai suke ce ma li'ani. Li'ani, in ka ji an ce an yi la'ani tsakanin wani da wancan, to wannan abin shi kai a kotu ake yin sa. Mutum ne yana zaune da matarsa, sai ya gan tana zina. Ya gan tana zina, bai da shaidu. Ya zai yi? Zai je gaban alkali ya bayani, sai a kira matar su wannan la'ani ne. Ko kuma mace ce ta haihu, mijin nan sai ya kalli waɗansu ƙara'in sai ce wannan ɗan ba ɗan shi ba ne ba, wannan ɗan ba ɗan shi ba ne ba. In an je kotu wannan abin za su yi la'ani za su. Ko kuma mutum ne ya aure, sai mata ta zo gidan shi, ta yi wata 5 sai ta haihu, ta yi wata 5 sai ta haihu. In ya kai ƙara kotu la'ani za su yi, sannan ya kore wannan ɗan ko cikin. Da haka shi la'ani rantsuwa ce wadda ake yi don a kore ciki ko a kore ɗa, ko kuma tabbatar da laifin zina akan matar aure wadda mijinta ya ganta tana zina bai da shi. Mun gane? Irin wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ne ya je tambayi manzan Allah, ya ce ya Rasulullah, yanzu idan mutum ya kama matar shi tana fasikanci da wani, ya zai yi? In dai yayi shiru, in dai yayi shiru, to lalle akwai babban matsala, dan shi ya san kowa ce matar shi, amma kuma yayi shiru. Kana Yayi magana da wani al'amari wanda yake mai girma. Manzon Allah in haka ta faru ya za a yi? Sai manzon Allah ya ɓata rai, bai so wannan tambayar ba. Saboda me? Abin lokacin bai faru ba. Me ya sanya zai zo yana tambaya akan abin da bai faru ba? To sai Allah ya jarabce shi da wannan tambayar da yi. Ya koma gida kawai sai ya ce matar tana zina. Yana ganin haka ya dawo wajen manzan Allah ya ce to ya Rasulullahi, abin nan da ne tambaya an jarabce ni da shi. Manzan Allah ya ce to yanzu ya za a yi? To an ce ma a lokacin ne Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Sai manzan Allah ya ce to je ka zo da ita. Sai zo da ita. Manzan Allah ya karanta musu ya ce to ga abin da Allah ya ce ku. Sai da manzan Allah ya zaunar da su ya musu wa'azi, ya musu nasiha, ya ce kun ga wannan rantsuwar rantsuwa ce ta musamman. Mutum zai kira ma kansa la'anta ko fushin Allah. Ku ji tsoron Allah. Kai in ka san ƙarya kake kai bayani. Ke in kin san kin yi ki faɗa a miki hukunci. Amma yanzu ku zo gaban mutane ku yi wannan rantsuwa kaza da kaza. Haka manzon Allah ya dinga yi musu nasiha. Miji ya ce shi ya gani, mata ta ce ita ba ta yi ba. Kaga sai an je ga rantsuwa kenan. Shikenan sai manzon Allah ya tsaye da mijin, shi ya fara yin rantsuwa. Yin shaida sun huɗu ɗin nan, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah. Ya zo na biyar din sai manzon Allah ya masa haka, alamar ya shiru. Ce ya masa haka. Sai ya tsaya, sai ce wani ka ji tsoron Allah. Idan ka san abin nan ba gaske ba ne baka faɗa, kar a je ga ta biyar ɗin nan. Yace manzon Allah abin da na faɗa da gaske ne. Manzon Allah ya ce to ida. Sai kawai ida ta biyar din. Yana ida ta biyar aka ce to koma gefe guda, ina ba ta zo, ke kuma ki ji tsoron Allah, kin dai ji yayin rantsuwa, sai kin sa abin nan haka ne ki bayani. Aka yi mata nasiha duniyar nan tace a'a ƙarya yake. Aka dora ta ita ma ta fara rantsuwa huɗu. Da aka zo ta biyar manzon Allah ya mata haka, ya ce ki ji tsoron Allah. Ya mata nasiha tace a'a abin da abin ta kawai ta ida. Sai ta ida ta biyar ɗin. To ta kowa ya rantse yanzu. To yanzu ba wanda ya san mai ƙarya cikin saiwa sai Allah. Ko annabi bai san mai ƙarya cikin su ba. Da haka masu cewa annabi ya san gaibu ƙarya ne. Annabi bai san gaibu ba. Domin da ya san gaibu a nan sai cewa ne abin da ka faɗa ba haka ba ne ba. Amma da manzan Allah ya sanya suka yi wannan rantsuwar haka, abin da manzan Allah ya ce to shi kenan kowa ya rantse. Ya ce lalle cikinku inna Allah ya alamu anna ahdakuma kadibun. Allah ya san mai ƙarya a cikinku. Cikinku dai ku biyun nan akwai wanda ya ƙarya, ko kai kai mata ƙarya ko kuma ita ƙarya take yi. Da aka cikin ku biyun nan akwai mai ƙarya, amma Allah ya san kowa ne. Sai aka tsaya a nan. To sai manzon Allah ya raba auren. Sai manzon Allah ya raba aure. Ya ce to shikenan auren ku ya mutu. Da haka idan mace da namiji suka yi la'ani a gaban alkali, suna ƙara la'anin aurensu ya mutu, ya buɗe, kuma buɗe wadda babu kome. In za su rage su biyu a duniya, aure ya haramta tsakaninsu har abada, ba za su koma a matsayin miji da mata ba. Idan kawo kan ɗa ne ya kora ɗa ne, to wannan ɗan ba za a jingina shi ga wannan mijin ba don ya kore shi, sai dai za a jingina shi ga uwar shi. Ba zai ci gadon baban ba, baban ba zai ci gadon shi ba, ba za a kira shi da sunan shi ba, sai dai da sunan maman shi. To wannan a takeice shine hukuncin la'ani yadda ake yin sa. Kun ga abu ne wanda yake babba, kuma shari'ar musulunci ta zo da shi ne don a samar da zaman lafiya da yanayi kyakkyawa tsakanin ma'aurata. Domin idan miji ya zo ya gama ta suna zina, idan ba wannan hukuncin ya abin zai kare, yana iya kashe ta. Larabawa kuma a lokacin nan akwai su akwai kare ɗan uwa, da ya kashe ta danginta tasowa za su yi sarawa mashi. Idan ba ya sannu ba sai ga dangi yaƙi ya balle tsakanin wannan gidan da wancan gidan. Daga nan ƴan uwa suna shigowa sai yaƙi ya koma tsakanin a gari, ana yaƙi tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. Amma idan aka yi haka cikin sauƙi sai a gane mai laifi, In ba a gane shi ba, sai a rufe maganar, a bar ma Allah kayansa. Ranar alkiyama Allah ta'ala sai ya hukunci akan wanda yake mai laifi. Mun gane wannan hukuncin na la'ani? Wannan haka ake la'ani. Har yanzu in an sami irin wannan kisan aka je wajen alkali, la'ani ake. Sai a yi la'ani, shikenan sai a raba auren, sai kowa kama gaban shi, aure ya mutu, kuma har abada ba za a sake koma a matsayin miji da mata ba, har sai har abada. Inda za su rage su biya a duniya, to ba magana aure tsakaninsu. Allah ya samu dace. To wani abu makamancin wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma Allah ya mana shimfiɗa da wannan. Aka yi mana bayanin hukuncin mai ƙazafi, sai aka zo aka yi mana bayanin hukuncin li'ani. To akwai wani abu wanda ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi wa uwar mu'minai Aisha, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka yi mata ƙazafi, aka yi mata ƙazafi. Mun ga can baya Allah cewa wallazina yarmuna al-muhsanati, Aisha tana ce al-muhsanat, ba ma kawai tana cike ba, su ne iyayen mamu, su ne iyayen mata ka tangabu. Sai aka samu mutane munafikai, sai suka yi ma Aisha uwar mu'mine ƙazafi cewa Aisha ta yi sina, wa yazu billah. Bari mu karanta kissar a takeice yadda da mun zo cikin ayoyin za mu gane inda ayoyin suka nufa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in zai yi tafiya, to yana tafiya wani lokaci da matan shi. Idan ba da su duka zai tafi ba, sai ya musu ƙura'a, wadda ta ci ƙura'a sai ya tafi da ita. A wannan tafiyar sai ya zamanto da Aisha ya tafi. Aisha da za a yi tafiya da ita, aka ce da ita za a tafi, sai ta je wajen ‘yar uwarta Asma'u, ta ce ta Allah ta ba ta aran abun wuya da sanya saboda za su tafiya da manzan Allah. Sai ta kawo aro ta bata, sai aka tafi. An je inda za a je, an dawo kan hanyar dawowa an yi zango. Zango shine inda za a ɗan tsaya a huta, a ci abinci, a yi sallah, a ɗan huta, sannan kuma a hau a ci gaba da tafiya. A lokacin su mata yadda ake musu raƙumi suke hawa, amma raƙuma akan yi mashi wata rumfa a rufe shi yadda in tana ciki ba ka iya ganinta, ana ce mai huduci. To ciki ake saka mata, sai a samu wani mai jan raƙumin, sai ya zama tushe yana da ƙasa yana jan raƙumin, ita kuma tana sama. To Aisha akwai raƙumin da aka bata tana sama. To an zo lokacin da za a huta ɗin nan, sai ɗan wuyan nan sai ya balle, sai ya faɗo, sai raƙumi ya kwanta sama. Sai da aka yi duk abin da za a yi, an zo za a tafi, tana ta wuyan sai ta ji ba abin wuya. Sai ta ce wa manzan Allah abin wuyanta, afwan, ba manzan Allah ta faɗa ma ba. Lokacin da ta ba ta ji ba abin wuya, sai ta yi tunanin ko ta yaddo shi, don lokacin ta zagaya. Da lokacin mutum zai zagaya sai ya shiga daji. Ta shiga daji ta zagaya ta biya bukatunta, sai ta tunanin ko can ta yaddo ɗan wuyan nan. Da haka bata gaya mu kowa ba, sai ta koma. Da ta koma ɗin nan sai ta daɗe tana neman abin wuyan nan, ta yi ta dubawa, saboda na aro ne, inda nata ne za ta iya haƙuri, amma yanzu ba za ta ji daɗi ba kawai ta dawo ta ce ba wanda ta ansa ya bace. To ana neman nan, shi mai jan raƙuminta bai san cewa Aisha ba ta ciki ba. Da haka manzon Allah yana ba da izinin a cigaba da tafiya, kawai sai ta da raƙumi sai ya ci gaba da ja. A tunaninsa Aisha na sama, Aisha na cikin daji, kowa ya tafi. To dama manzon Allah idan ya irin wannan tafiyar akwai mutum ɗaya wanda ake bari, sai a ce to kai wani ka tsaya ka kwaso duk abin da aka manta. To sai ya tsaya juya ta duddubawa, ko da wani ya yi mantuwa, wani ya yadda kaza, sai ya tattaro su sai ya biyo daga baya. To sai manzon Allah ya sanya wani mutum ana ce mai Safwan, cewa ya tsaya tattaro kayakin da aka manta. Lokacin da Aisha ta dawo, dare ya fara yi. Tana dawowa sai ta iske ayar ya tafi.
Karka manta a lokacin Aisha shekarunta ba su wuce 12 ba ko wani abu kamar haka. Yarinya ce karama a dajin Allah. Shi ya sanya malamai da suka yi ma hadisin sharhi suka ce wannan yana ma Aisha jaruma ce. Sai aka gani. Kuma yana Aisha tana da kaifin hankali, tana da dabara. Dan da ta dawo ta iske an tafi. In kai ne ya za ka yi? Misali a ce an yi ayari da kai ka shiga daji kawai sai ka dawo ka iske ayari ya daga ya tafi. Da ka dawo ga ya cikin sahara ne, ya za ka yi? Na tsamushi bala fi ya za ka yi? Yawwa, sai ka bi sawu. Bala ya za ka yi? Da kai nake. Kai ba sawu za ka bi? Ciao ciao bala ciao, kaga kowa ba dai bi zai yi, bacewa za ka yi kuma kai. Ai sahara ce, da ka bi sau bacewa kawai za ka yi. Karkai tunanin wai kamar yanzu ne ga hanya da ka bi tarimi za ka in ka dajin Allah ta'ala ne, cetawa ake cikin daji ana tafiya. So sai kana buƙatar wanda ya san hanya. Ga shi wuri ne mai duwatsu da itatuwa kuma sahara shi. Wurin duwatsu ke gare su. Makka cikin duwatsu take tsantsanta, haka Madina. Ba su noma, ba su komai saboda duwatsu. Gidajensu ma yanzu duwatsu ake ta sarewa ana yin gine-gine. Ita Aisha da ta dawo sai ta kwanta wurin. Me yasa ta kwanta wurin? Eh? Saboda mi? Yawar koda sun dawo ba dole a dawo ba, an manta ba ta manzo Allah. Ai da an je gida aka duba ba Aisha, mi za a ce? Ina za a fara koma? Can za a koma. So sai ta yi tunani ta ce to bari in kwanta nan, saboda in an je dai nan za a dawo. Da haka in an dawo nan dole za a gani. Ba kamar Malam Hafiz da ya ce zai tafi ba, in ya ce za shi sha babban da wanda za su dawo ɗaukar shi sai ya ɓace a ta neman shi. So sai su samu wuri sai ta kwanta. Can Safwan yana ta kai kai, yana ta kai kai, ya zo wucewa kawai sai ya ga Aisha gaban shi kwance tana bacci. Sai ya ce subhanallah, subhanallah. Wannan subhanallah shi ya tada Aisha. Shi ya gane Aisha ce saboda ya san Aisha tun tana ir haka gaban shi aka yaye ta. So yana ganin ta sai ya gane ta. Ita Aisha ta ce ta rantse da Allah bayan wannan subhanallahin da ya ce bai faɗa mata wata kalma ƙwaya ɗaya ba har suka iso Madina. Da haka yana ganin ita ce, bai ce mata ya aka yi ba Aisha, bai ce me ya faru ba. Kawai sai ya kwantar da raƙumi, Aisha ta hau sama, kawai ja raƙumi suka taho Madina. Lokacin da aka zo Madina ba Aisha, aka duba sama da ƙasa ba Aisha. Kai mai raƙumin Aisha, ina Aisha? Ce ya shi bai sani ba, shi dai kawai ya jawo raƙumi an taho. Tana ciki ko ba ta ciki, ce shi bai iya bayani, saboda shi bai sani ba, shi dai ya jawo raƙumi kawai ya taho. To dole sai dai a saurara gari ya ida wayewa a bi a gani. To ana cikin wannan chapter sai ga Safwan ya jawo raƙumi, Aisha na sama. To wai wannan abin da ya faru sai munafukai suka ce dama da Aisha da Safwan sun hada baki ne aka baro su a daji dan su fasikanci, wa iyazu billahi. To sai aka jefa Aisha da wannan laifi, munafukai suka dinga yayata labarin, aka dinga cewa a gari, kai kun san mata da munafukai, Abdullah ibn Ubay sun suka dinga yayata wannan labarin. Madina ta ɗauke da labari, ko ina ka shiga labarin ake, ai Aisha ta yi kaza, Aisha ta yi kaza. Za mu zo mu karanta dogon hadisin. Aisha sai da ta yi rashin lafiya a lokacin, har sai da manzon Allah da kansa ya ce ma Aisha ta koma gidansu don ta samu sauƙi. Aisha ta koma gidansu. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san Aisha ba ta yi zina ba, amma in ya fito ya magana me za a ci? Dan ba ta shi ce. Sai shiru. Sai Allah mai girma da ɗaukaka Ya saukar da ayoyin da za mu tashi akan su gobe in Allah ya kai mu, guda 10, tun daga aya ta gaba har aya 10 da za mu iske nan gaba, duka suna bayani ne akan wannan da kuma barrantar da Aisha daga wannan mummunan kasafi wanda aka yi mata. Aya 10. Amma duk da wannan ayoyin da Allah ya sabkar ya wanke Aisha, ya ce ƙarya ne, Aisha ba ta yi zina ba, har a lokacin akwai wanda ba su yadda ba. Kuma har yanzu ɗin nan akwai wanda ba su yadda cewa abin ba haka ba ne ba. Kuna ji 'yan shi'a abin da suke faɗa, wasu har yanzu ba su yadda ba Aisha ta yi zina. Allah ya sauke. Kaga Aisha kasafi ne aka yi mata. To za mu ji yadda manzan Allah, yadda Allah subhanahu wataala ya warware wannan matsala lokacin da ta taso a Madina ta hanyar saukar da waɗannan ayoyi guda 10. Idan Allah ya kai mu gobe akan za mu tashi karatu insha Allah ta'ala. Abinda muka fara karanta na daidai Allah shi ba mu daɗe, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ya ba mu ikon guje mata. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da wannan tuba ɗin, can an ce kuma wanda ya tuba illal ladina tabu wa aslahu.
Na'am.
To sai ya za a yi mutane su gane wani ya tuba daga wani abin da ya wanda ba na laifi? Mene ne abin da za a amfani da shi a gane cewa ai wani ya tuba dangane da irin waɗannan laifukan da aka bari?
A'a, ai na kazafi ne aka yi magana. Idan ya tuba zai fi so ya barantar da shi wancan wanda ya makazafi din. Ce jama'a, abin da na faɗa kan wani ƙarya nake, ba gaskiya ba ne ba. Ban gan shi yana zina ba ko ba mazinaci ba ne ba. To ka ganye wannan ya tuba kenan tunda ya bayyana. To sai a kaddara ya tuba, sai a ɗauke shi daga cikin masu fasikai, a ɗauke shi kuma daga cikin wanda ba a karɓa shaidar su, sai in ya ƙara. Amma inda bai ƙara ba, to za a yi aiki da wannan tubar da ya ce ya yi.
Nan furucin shi za a amfani.
Da shi za a yi aiki.
Malam, wannan yana tambaya cewa mutum ne suke training a cikin azumi. Malam, ya halatta mutum ya aje azumi sai bayan sun gama ya ci gaba?
To yana cewa suna training. Ina tunanin training ɗin da yake nufi training na ɗaukar aikin ɗan sanda ko soja, ila wanda a cikinsa akwai guje-guje da tsalle-tsalle da makamantansu. To kuma ga azumi ana yi. To shi ne yake tambayar ya iya aje azumi ko kuwa? To a taƙaice amsar da malamai suke ba da, idan an yi wannan ba zai aje azumi ba, zai daure ya ci gaba. Dama sojoji ai an san su da abin ga da juriya, sai ya fara tun daga nan. Kuma suka ce sahabbai ma duk yaƙin da ka san an yi a zamanin sahabbai yawanci cikin azumi aka yi shi, ba a ce su aje azumi ba. To sai kai ba a ba fara yaƙin ba, su ake a shiga inda za a yi yaƙin, kaga ba za a ce ka aje azumi ba. Kuma by experience yawancin masu azumin sun mafi wanda ba sa azumin kokartawa, kamar yadda wani soja yake faɗa, za ka samu yawanci masu azumin sun fi wanda ba sa azumin kokartawa. Matsalar da muke samu galibi idan irin wannan aikin ya taso, mu ba mu da tsari ne. Kun ga kiristoci abin da suke yi, kama a nan garin za a ce da wani da wani da wani da wani su za su tafi soja. To sai a ɗauko su aike musu training irin na training ɗin da ake idan an je wajen aikin soja ɗin nan. Za su ta training ɗinsu a hankali a hankali, sai jikinsu ya saba da wannan training ɗin. Da an ce za a ɗauki soja, kawai su za a tura. Da sun je sun saba dama, abin da ake a can ɗin shi ake koya musu a nan, sai ga suna ta yi. To muka wani ko irin training na motsa jiki bai yi, da ya ci abinci kawai zai kwanta, za ka ce a zuwa ce soja, da an je ya fara gudu sai ya suke. To amma alhamdulillahi yanzu akwai waɗansu yan uwa wanda sun farka, Ina ganin za su fito da wani tsari wanda za a dinga yi ma yara training na soja kafin lokacin ma ya zo, ta yadda idan lokacin ya zo kawai da sun je, insha Allah ta'ala, cikin sauƙi sai su abun ga Allah ya samu dace. Da haka dai a takeice amsa shine ba za a ce ya aje azumi ba saboda training. Na? Za to ban sani ba, ban san lokacin da za su fara ba, amma dai na san an yi maganar da su. Akwai manyan sojoji ma cikin su gaskiya wanda suka zo da shawara, kuma ƙungiyar Izala na san ta ba su goyon baya. To amma ban iya cewa ga lokacin da za a fara abu. Su sun ce za su ba da lokacin su zo su baya da training din da ake ba da ake yi a can ɗin, yadda idan abin ya tashi za a samu abin cikin sauƙi. To amma ban san lokacin da za a fara ba shi. In kuma an fara ya ba magana, to Allah ya samu dace. To alhamdulillah. To yana gana nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kuɗubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnakoyi.blogspot.com ko www.sunnakoyi.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Facebook, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya amshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة.